Ganin cewa wasu mutane in ba su da lafiya ba sa neman magani a asibiti, sun fi dogaro ne da addu'a. Shin yaya masana ke ganin wannan a ɓangaren likitanci? Dr. Mahmud Muhammad Gana ƙwararren likita ne a cibiyar lafiya ta Jami'ar Maiduguri, kuma ya yi mana ƙarin bayani.
Musamman gaskiya akwai wanda suke yaudaran marasa lafiya da sunan addu'a. Kuma gaskiya an fi cutar da mata da maza. So most of the time za ki zo ki ga musamman mace, akwai wani cuta da muke cewa PCOS, yana ɗaya daga cikin cututtuka wanda yakan hana mata haihuwa. Wani lokaci za ki ga mace al'adanta wata 2, 3 bai zo ba, tana zaton tana da ciki, alhali kuma ba ciki ba ne. An zo an yi scan, an yi urine test, duk zai nuna ba ciki ba ne. So irin wayanda suke fakewa da sunan addu'a ne za su ce musu cewa a ciki ne ya kwanta, a aljani ne, a kishiyarki ne ta sa cikin ya ɓoye, wanda kuma ba haka ba ne. So gaskiya irin wannan problem ne mun fi samu a mata. So best thing shine muna encouraging ɗinsu suna patronizing ɗin asibiti, sannan kuma suna ci gaba da addu'a. Cikin ikon Allah za su samu biyan buƙata.
To kaman ko za ka iya gaya mana ko da sunayen cututtuka ko guda huɗu zuwa biyar wanda ya kamata mutum ya nemi maganin asibiti ko da ma zai dogara da addu'a?
Okay. Kamar yadda na gaya miki, mata issue na haihuwa, su yi addu'a amma su zo asibiti. Gaskiya zamani ne yanzu wanda ya zo ya zamanta akwai hanyoyi da ake bi a samu rabo da yawa. So suna zuwa asibiti, cikin ikon Allah za su samu rabo. Maza kuma musamman kamar issue na basir ɗin nan, za ki zo ki ga yawanci maza zai ce miki yana da basir, alhali kuma ba basir ba ne. A likitance abin da muke cewa basir ba shine yadda ke ga mutane suke talla a waje ɗin nan ba. So gaskiya mutane yana da kyau su gane, suna zuwa asibiti, su zo su ga likita, su san me ke tafe da su. To shawara shine yana da kyau a yi believing a asibiti ɗin kamar yadda aka yi believing a addu'a. Kuma mutum ya sani cewan duk at the end of the day da Allah ne yake kome. So ko ta addu'an ko ta asibitin, duk sai abun da Allah ya yi. So yana da kyau mutane su haɗa duka ɗin, tunda ba haramun ba ne, ba addinin da ya haramta zuwa asibiti, ko da Christian ne ko da musulmi ne. So suna zuwa asibitin kuma ana ci gaba da addu'a. A asibitin ma muna encouraging nasu, ko da mutane sun zo ziyara haka, sukan muna ce musu to kuyi wa 'yan uwan naku addu'a. Cikin ikon Allah za su samu sauƙi. Kuma alhamdulillah ana samu, ana samu sosai, yana tasiri.